Bana goyon bayan zagin Barau, bana tare da waɗanda suke zagin Barau. Wannan bidiyon da aka yi da na zo na tsaya, na rantse da girman Allah ba bidiyon zagi ba ne ba. Ba bidiyon zagi ba ne. Idan bidiyon zagi ne wannan, shegiya nake. Ire-iren wa'annan comments din suna bani mamaki. Mutane, bari na gaya muku wata gaskiya. Ni ba 'yar siyasa ba ce. Ba na cikin wata ƙungiya. Ba wata ƙungiya da nake cikinta. Ban kuma taɓa shiga wata ƙungiya ba. Bari na gaya muku wani abu. Sometime idan zan yi abu, wani lokacin zan yi abu kaman ni idan zan yi abu nakan ɗauke shi wasa da dariya, na yi abu ya wuce ya wuce. Abin da ya faru tsakanina da Ordinary, tabbas Zakin Atiku ya yi ƙoƙarin da ban taɓa tsammani ba, kuma na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma bidiyon nan da kuka ganni tsaye ban yi magana ba. Bari na gaya muku dalilin da yasa na shiga bidiyon nan. Wannan bidiyon ba bidiyo ba ne na zagi, ba bidiyo ba ne na cin mutunci, bidiyo ne da ya dangane ba da haƙuri. Yasa na shiga ciki na tsaya kuma ban ma yi magana ba. Kuma na rantse da wanda raina ke hannun shi, da bidiyon zagi za a yi, idan na je gurin nan na tsaya, Allah ya ɗau raina. Saboda me? Ni na yi alkawari da yardar mai duka alfarman Annabi da Alkur'ani, har na bar midiya ba zan ƙara zagin wani a rayuwata ba. Ko sa'ana ba zan ƙara zagi ba, barantana mai girma Barau da ya haife ni, ya yi jika da ni. Saboda na rantse da Allah a shekarun bawan Allah nan ya yi jika da ni. Ko ba komai ina son Barau, ina daraja Barau, ina girman Barau. Duk duniya ba a yi ɗan kutumar uban da zai zo ya zagi Barau in zo in taya shi zagin Barau ba. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Bana goyon bayan zagin Barau, bana tare da waɗanda suke zagin Barau. Wannan bidiyon da aka yi da na zo na tsaya, na rantse da girman Allah ba bidiyon zagi ba ne ba. Ba bidiyon zagi ba ne. Idan bidiyon zagi ne wannan, shegiya nake. Magana ne ake suka ce wasu daga ciki jahilan cikinsu sun zo sun yi bidiyo wanda bai dace ba, sun yi abin da bai kamata ba. Ba bidiyo ba ne ba na zagi. In ma zagi ne, wasu daga cikinsu suka zaga. Saboda mai duk mutumin da yake da hankali idan ya ga abin da wasu daga ciki suka yi, sun yi abu wanda bai kamata ba, ni ba zan zuga a hukunta su ba, a ci musu mutunci. Babban guri na Allah Ubangiji ya yayyafa mu wannan masifa da bala'in ruwa. Allah ya yayyafa mata ruwa. Saboda me? Ni ba na son in ga ana wani rigima ko wani abu. Saboda me? Duk mutanen nan jam'iyya ɗaya suke. Rara ɗan APC ne, mai girma Barau ɗan APC ne, dukkan su 'yan APC ne. To wannan bala'i da kuma duk wani wanda ya san siyasa, ya san mecece siyasa, ya san ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa. Abin da ya fi wannan ma yana faruwa. Babban fata na Allah Ubangiji ya fama wannan bala'i da masifa ruwa. Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Amma ni ba wata ƙungiya da nake ciki. Ba wata ƙungiya da nake ciki. Yauwa, eh, saboda haka maganan wai da an yi kaza, an yi kaza, yanzu na zo na shiga kaza, ni ba na goyon bayan kowa a ciki. Ba wanda nake goyon baya. Kuma tsakanina da mai girma Barau akwai kyakkyawar fahimta, akwai mutunta juna. Da bari na gaya muku wani abu, duk duniya a Kano ba dan siyasan da na so ba irin wannan, irin Barau. Duk duniya ba a yi dan siyasan da na so ba irin Barau. Ba a yi shi ba. Ba kuma na jin koda nan gaba za a yi shi. Saboda Barau na fara zuwa Kano a rayuwata. Saboda Barau na fara zuwa Kano in yi ni Kano. Saboda haka wannan maganganuwan wani kace na ce, ni ba na cikin wata ƙungiya. Kan ma ku zo ku jefa ni cikin abin da ban ciki, ban gama fita wata masifa da bala'in ba ku zo ku ƙarasa ni. Da ku ga hotona da mai girma dara, zuwa ne na yi mu gaisa, muka yi hoto, na yi posting ɗin hoto. Saboda na kaman kuna nema ku juya lamarin ya zama wani abu kuma daban.